Kyara ko da ta yi wuta, Zaitun ko me za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, Zaitun yar gata. Zaitun yar gatan baba.
Kana nufin da ta yi ihun waje ta fita kenan bata dawo cikin gidan ba?
Wannan wani irin al'amari ne haka?
Ba zan iya rayuwa babu kai ba, shi sa kawai na zo mu gudu.
Kaki.
Idan ka karya wannan statement din, ka rusa zaman lafiya ka yadda.
Dan Allah, dan Annabi. Kowane attajiri tashi sai mota tsandareriya ya riƙa gudu yadda ya ga dama akan hanya. Ku gidajen naku da dutse, ƙasa ɗakin da ɗakin, sama gilas, ku zuba tsuntsaye a gefe suna muku fito, mu kuma muna cin kan kifi a ƙarƙashin gada, sannan kuma ku shigo hallaye ku banka mai mana 'ya'ya. Yawwa, wallahi sai an biya ni diya. Wayo Allah, wayo Allah. Mana ina maka magana kana kallo.
Idan dukiya ta gaba ɗaya ta ƙare, to sai na ƙarar da ita akan neman biyan buƙatar kashe shi.
Sai mutum ya amsa laifinsa.
Ko an same shi da laifi ko ba same shi da laifi ba, tunda ya shiga a kashe shi kawai, menene wannan?
Ka yafe mana kuskuren da muka yi.
Ai babu haƙuri, babu tausayi, ba rangwame, illa ka biya diyyar rai.
Sai ajali ne.
Wallahi wannan mutumin babu yadda za a sassauta masa.
Ki haƙuri.
An daɗe ana yi wa juna kallon hadarin kaji tsakanin attajirai da talakawa.
Ya kashe ta.
Wata barna aka tafka masa mai kama da gobarar titi.
Na yayi ina alhajin? Ya murja!
Shin ya turkar ta kasance? Diya. Daga kamfanin Gumzak Multimedia.
Alama, ki shigo, ina alhajin yake? Yawwa. Allah ya ji kanta. A gama gwajin da za a yi ga ka, wallahi sai ka biya diya. Allah ka ji na gaya maka.
To ya haƙuri mana. Ya haƙuri.
Ko wani mai kuɗin ni zai ƙara zarin idanu ni saurare shi.
To Allah ka yi haƙuri.
Ku duba abin da za ku duba, a duba a ga 'yan nan, a biya ni diya ta, a wuce wannan zance.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙura.
Diya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka dai. Sai ma.
Sai ma.
Sai ma ce.
Diya.
Ka santa ne? Kar ka shan mana. Ya dace ba. Wallahi kashe ka za'i.
Arrest this Zo mu ga, zan gana da kai dan Allah ka zo.
Kai ma kashe ka za'i. Kai ma kashe ka za'i.
Dan Allah da Allah.
Wallahi kashe ka za'i. Wallahi
Da Allah ka kace dan Allah, dan Allah da Allah da wani da ya Allah da Allah ka kai wani.
Labari da kuma tsara shi Munzali yan Bichi. Shiryawa Naziru Dan Hajiya. Ɗaukar nauyi Tijjani Saraki. Ba da umarni Ali Zak Sak.
Me ya kai masa ya kashe mana ita? Ya kashe mana yarmu. Kuma sannan ya zo neman kuɗi wajenmu.
Diya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amur kullahu lillahi.
Mira.
Objection, my lord.
Barista, ka gyara salon magana.
Dakata, loya.
Wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Amira Ramadan Abdallah hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari.
Objection, mai shari'a.
It's not Prison Break, but yet another prison game between an officer and a prisoner. Call it Prison Connection.
Kaga malam.
Ba za ki rama ba, kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru, kin riƙe fuska ya mare ki.
Mira.
Ko kin ɗauka ne ba da rauni ne kamar kishiyarki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙi har sai da ya mutu? Ko kin ɗauka ni lusar mijinki ne da ya jira har sai da kika fita da kurkuku kika watsa masa acid?
The new sensation on the block, Abu Sarki, returns with a sensational prison packet. Mira.
Gidan yaro kowa zaman kansa ke, mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki. Da haka sai kin dage kin kwaci yancin kai.
Featuring the Kannywood talented icon Adam A. Zango and a brand new face of Kannywood, Aisha Muhammad, in and as Mira.
Waccan yarinyar da yake yawan shishige ma.
To me yake nufi da ita da ya wuce yana santa?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan.
Time brings them together.
Ina so ka manta da ni, ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Destiny binds them together.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Mira.
Ina so ki amince ba ni dama mu yi aure.
Idan muka yi aure a wannan gidan, har Allah ya sa muka samu zuri'a, me sunan 'ya'yanmu kenan?
Yan prison.
But fate becomes an intruder. Mira.
In dai ko haka ne, rayuwar aure bata kamace mu ba.
Mutuwa ce kadai za ta iya dakatar da ni daga mallakarki.
Mira. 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 An Abu Sarki movie. Story Abu Sarki.
Na sama miki aiki a ɗakin da muke ajiye gawa, kuma yau za ki fara aiki. Akwai wadda ta mutu. Idan kika shiga bayan an gama saka ta a cikin akwatin da za a fitar da ita, kada ki fita, ki samu ki buya a cikin ɗakin. Bayan kowa ya fita, ki ƙoƙari ki shiga cikin akwatin gawa. Za a fitar da ke tare da gawan ajiya binne ki. Zan yi ƙoƙari bayan minti 5 ko 10 kafin ki wahala, zan zo in tone ki in fitar da ke.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
To wai ma waye mutu ne aka haɗa ni da shi guri ɗaya?
Wai sai dai ka bani da Allah ga iyali.
To ko baka da su?
A'a, Allah kai daɗe.
A riƙe kunne! Aya, baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atin lahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arahus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo ta rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Ɗan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne na ji na faɗin haka ne ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka.
Eh.
A'a malami, ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah.
Sannan mu dai.
Wai gudun me kake?
Malam Ladani ne kai ne?
Me gari na buke fa? Ba gane da ba ne?
Haladu
ne fa dan gidan su bulli.
Allah sarki ya gidan taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba kenan.
Eh, shi yana kwartanci, eh, inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mai na aljanna.
Yaro nemi idan ka anan aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan. Amita baca. Bacci ne ike raba mu ne da shi. Lokacin da zan taho, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da gi baca he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci. Ta yaya zaka dinka min wannan wandan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani in saka.
Ina ike
Ina kake?
Labari Falal A. Dorayi. Tsara labari Maji El Hajij Hotoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa 2017.
Ya Allah, ya Ubangijin ƙasai da sammai, ya Allah.
Ya naga haka ne?
Me ya faru?
Kin manta abin da na gaya miki game da zamu je wajen likita akan matsalar mu, ko kin manta?
Ya za mu yi ta yin abu guda ɗaya kamar cin ƙwan makauniya? Mun je asibiti ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma an tabbatar mana da cewa bamu da wata matsala. Ya kamata kawai.
Kin ga da Allah ki ƙyale ni, kin ji? Kin san halin da nake ciki kuwa? Idan ba za ki taimaka min akan matsala ta ba, ƙyale ni kawai.
Da Allah, idan wannan magana da na faɗa maka ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri, bari in shiga in shiga.
Shekarar ku nawa da auren?
Za mu kai shekara 3 da aure.
Shekara 3. Kun taɓa samun ciki tsakaninka da ita, ko cikin ya samu wani akasi ya ɓare, ko kuma a'a ya samu tangarɗa?
Gaskiya ba taɓa samun wata matsala kamar makamancin haka ba, kuma sannan ko ɓatan wata ba taɓa yi.
Ko ɓatan wata.
Amma dai abu ɗaya da na sani shine mun sha zuwa wajen likitoci da dama, kuma suna nuna mana cewa daga ni har ita duk lafiyar mu lau.
Okay. To duk da haka yanzu akwai kwace-kwacen nema da zan sake muku a wannan asibitin. Wanda wannan shine zai tabbatar min da in gano inda matsalar take, kuma in san ina ne makamar da zan kama wanda zan ɗora nawa aikin akai. Wannan shine abin da zan fara tukuna.
To, likita, ai babu irin gwaje-gwajen da ba a yi mana ba, kuma an tabbatar mana da cewa lafiyar mu ƙalau.
Ya za ki ce haka? Tunda ya magana gwaji, ki bari mana mu yi.
Karki damu. Shi gwaji wani abu ne wanda in kuka je aka yi muku da kaɗan tazarar tsaikon da kuka samu na kwana ɗaya ko biyu ko uku, wani abu zai iya samun canji a ciki. So ba mamaki yanzu in na auna ku na gwada a samu canji kuma a samu abin da ake buƙata na gyaran. Wannan shi ne.
Ba damuwa.
Yanzu za mu je da ku ciki domin za a yi muku check up first.
Mutumina, ina ka tsaya ne? Ina ta kiran wayanka a kashe.
Wallahi mun je asibiti ne ni da Fauziya. To ina fata dai production manager bai shigo ba.
Da bai shigo ba, amma dai da na shiga ofis ɗinsa gaskiya ya tambaye ni magana aikin ɗin nan, editing ɗin nan ka gama? Na ce ban sani ba. Dalilin da yasa ni ta ƙoƙarin kiran ka a waya kenan ba.
Akwai ƙoƙarin ƙara samu amma.
Abdul, waye ba shi da lafiya na ji ka ce mun kun je asibiti kai da madam?
Babu wanda ba shi lafiya, kawai dai ka san wannan magana ta mu ne ta rashin haihuwa. To na samu wani likita ne kuma na ga alama ya san me yake.
Abdul, amma kana da gaggawa, saurinka yayi yawa. Wani irin abu ne haka? Ita haihuwan nan fa Allah ne yake bada ita. Saboda haka idan duk duniya za su taru a kan su sa matarka ta haihu, idan Allah bai nufa ba, ba za ta haihu ba. Haka idan za su hana ta ta haihu, idan Allah ya kaddara fa sai ta haihu.
Da Allah ka gaya mu wannan maganar. Ya sai gaba ɗaya abokan auren mu sun riga sun haihu, amma ka tsaya kana gaya mu wannan magana. Yanzu kai ba ga misali ba? Kai yanzu ba ka samu 'ya'ya ba? Har yanzu ba mu samu haihuwa ba dan mutum ya hoɓɓasa akan yadda za a iya samu fita shikenan kuma ba na son wannan magana, da Allah ba ta min daɗi ba.
Abdul, ba haka nake nufi ba. Ya kamata ka sani cewa akwai mutane da yawa sukan shekara 10 ma ko fiye da haka da yin aure, amma ba su samu haihuwa ba sai daga baya.
Naji akwai mutane da yawa. Ni kaina na san ni ba mutane ba ne. Ka ji ko? Ni Abdallah ne. Ka bani da wannan magana. Ci gaba da aiki.
Ke kuma daga ina haka?
Wallahi Umma.
A'a.
Ina yini Umma?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla. Waye ba shi da lafiya? Na ji kin ce daga asibiti.
Wallahi Umma ba kowa. Kamar dai yadda muka saba ne kullum ni da Abdallah.
Kai, wannan miji naki ba shi da haƙuri.
Ki dai bari Umma, wallahi ni kaina na gaji. Kullum muna kan hanyar zuwa asibiti, yau muna wannan asibitin, gobe muna wancan asibitin. Sai ka ce a kansa aka fara rashin haihuwa, kuma an gaya masa, an gaya masa ya ƙi ji.
To yanzu shi wannan likitan shi kuma me ya ce da ke?
Kamar dai sauran ne. Ya ce ba mu da wata matsala, amma ya bani wasu magunguna da zan ringa sha tsawon watanni 2.
Allah ya sa a dace. Wato ku 'yan zamani kwata-kwata ba ku da haƙuri ne. Mu a zamaninmu na da mace sai ta shekara 10 a gidan mijinta bata haihu ba, amma ba abin da ya dame ta. Amma ku yanzu shekara ɗaya sai a fara kai ruwa rana, kwata-kwata ba ku da haƙuri.
Wallahi Umma, ni ba ni da wani damuwa. Shi ne daman yake da damuwa tun lokacin da aka faɗa min cewa ba ni da wata matsala, hankali na ya kwanta.
Haka dai kika ce.
Kuma zan shiga ciki in ci abinci, yunwa nake ji. Ya ce min idan ya dawo daga ofis zai biyo.
To shi yana nan. Kai. ‘Ya'yan zamani.
Ya Allah, ya Allah ka kasan bukatuna. Ubangiji Allah ka biya min bukatuna. Allah ka sa wannan likitan da muka haɗu da shi ya zama sanadiyar samun haihuwa. Ya Allah ka sa ya zama sila samun haihuwa. Ya Allah, ina roƙonka. Kai ka san damuwata. Ya Allah ka amsa min addu'o'ina. Ya Allah ka bani haihuwa kowane iri.
Abdallah, wannan wani irin addu'a kake yi?
Ya Allah kar ka kashe ni ba tare da banga jinina ba. Ya Allah ka kasa matsalolina, ka amsa min addu'o'ina. Ke ina addu'a amma za ki riƙa min katsalanda ina roƙon Ubangiji na.
Na ga abubuwan da kake yi ne bai kamata ba. Daman rashin haihuwa yana sa mutum ya fara hauka? Saboda na fara ganin alamun kana neman ka haukaci.
Au, addu'ar da nake yi akan in samu zuri'a shine in haukace? Biki san halin da nake ciki ba? Ba ni fa da kowa, ba ni da dangi. Duk zuri'a ta ba kowa. Ni kaɗai na rage nake raye. Yanzu dan na yi addu'ar in samu wanda zai riƙa yi min addu'a laifi ne? Shin idan na mutu yanzu ba kya tunanin cewa tarihi na gaba ɗaya an manta da shi? Sannan kuma da ya zan riƙa samun addu'o'i bayan ba ni da magaji ko magajiya?
Ai ba haihuwa kaɗai ba ne yake sa a tuna da mutum. Kyawawan ayyuka yana sa a tuna da mutum. Sannan sadakatu jariya idan ka yi, Allah zai ci gaba da baka lada ko da kuwa kana cikin ƙarƙashin ƙasa. Abdallah, wallahi na gaji da wannan addu'o'in da kake yi kullum a gidan nan.
Kin gaji addu'o'in nan ko? To yanzu na gane. Wato matsalar haihuwa kamar ma da gare ki take. Saboda haka za mu je wajen likita za a duba ki, sannan kuma zan ƙara aure. Eh.
Oh, sannan ka bullo? Abdallah, ka daɗe baka ƙara aure a gidan nan ba, amma ina mai tabbatar maka da cewa wallahi, tallahi ba zan sake zuwa asibitin nan ba.
Wallahi baki isa ba wallahi. Duk zo ki taya ni neman zuri'a. Kin isa? Ha, ya ina cikin tashin hankali amma ke duk ba kya gani.
Ni wallahi da na san dan akan wannan abin ne yasa kika kira ni, na rantse da Allah da ba zan zo ba. Ai Abdallah kin samu mutum mai haƙuri. Inda wani ne kin isa ki kai har wannan lokacin baki haihu ba? Eh, inda wani ne na rantse miki da Allah da ya ƙaro miki kishiya.
Shekara 3?
Eh mana. Eh mana. Ke ma da kika ci sa'a uwar mijinki ba a raye take ba, inda tana raye da tuni an ƙaro miki kishiya. Ya kamata ki duba matsalar da yake ciki, ba shi da kowa fa, tunda mahaifiyarsa ta haife shi ta rasu immediately. Bayan shekara 2 mahaifinsa shi ma ya rasu. A gurin kakarsa ya tashi wacce ita ma ta daɗe da rasuwa yanzu. Shi kaɗai ya dinga gallafiri, babu iyaye, babu dangin kirki. Eh, ba dole ya ta faman neman haihuwa ba.
To ai ba ni na hana shi ba. Duk son haihuwarsa bai isa yayi abin da Allah bai kaddara mishi ba.
Kullum ba mu da wani magana a gidan nan da ya wuce maganar haihuwa haihuwa. Yau muna wannan asibitin, gobe muna wannan asibitin. A kansu aka fara rashin haihuwa?
Ke kin ga laifinsa ne? Ai dole ki ci gaba da haƙuri. Mutumin da tun kafin ya yi aure yake ta lissafin 'ya'yan da zai haifa da ya yi aure. Na kuma da ya yi aure kusan shekara 3 babu labari. What do you expect?
Kin ga, ni fa ba na kira ki nan gurin ki zo ki min surutu ba ne. Na kira ki ne domin ki bani shawara.
Shawarar kenan baya ɗaya ce, ki tashi ke ma ki taimaka masa da addu'a na samun haihuwa kamar yadda yake so. Idan kuma kin ƙi, sai ya tafko miki kishiya.
Amma baki da mutunci Zainab. Ina faɗa miki matsaloli na kina min dariya?
To me zan yi in ba dariya ba, in ban da abinki me zan yi? Al'amarinki ne wani iri. Gaskiya al'amarin Abdullah yana ban tausayi kuma yana da haƙuri. Ba kya duba yanayin da yake ciki yanzu, shi yasa yake ban tausayi. Ya kamata ki ci gaba da haƙuri, ki daure, ki ci gaba da jurewa, ku dinga addu'a, ki ɗora a inda kika tsaya. Saboda ke ba kya ganin yadda idan na shigo cikin gidan nan yake faman rawan jiki, yake jan ‘ya'yana a jiki kamar ya ƙwato su daga gurina. Ba dole ki ji mutum yana buƙatan yaro ba. Kin ga laifinsa? Bai kamata ki ga laifinsa ba. To, ni dai bari in tashi in tafi. Ina ga yaran nan sun dawo daga Islamiyya. Na gode.
Albishirinka.
Goro, akwai babban labari kenan.
Babba ma kuwa.
Allah.
Babban labari, babban labari wanda ya fi labarin da kake buƙata. Ya fi wanda kake rubutawa.
Sani Allah yi, ina jin ka.
Matsalarka da yardar Allah ta zo ƙarshe.
Allah.
Allah.
Ya kai?
Wani malami na samu labarin shi. Malamin nan ya shahara, aikinsa kamar yankan wuƙa. In dai matsala ce ta haihuwa, an gama.
Ka tabbata?
Idan mace ta kai shekara 100 ba ta haihu ba, namiji ya kai 200, to in Allah ya yarda idan ya shiga lamarinsu an gama.
Alhamdulillah. To yaushe za mu ci? Yaushe?
Gobe ya kamata mu je.
Haba gobe.
Ba sannu.
Mu je da yanzu.
Yanzu yamma ta yi.
Haba da Allah. Wani irin magana yamma mu da za mu je da mota?
So nake na samu full address ɗinsa. So nake idan je gida duk yadda za a yi sai na nemo ina ne ainihin inda yake zaune sai mu yi waya.
To dan Allah zan jira ka.
Kar ka damu.
Dan Allah ka kai ƙasa a gwiwa.
Kar ka damu. Zan je in ga manaja. Daman ca ne sai na fara zuwa ma da wannan albishir ɗin sannan je gurin shi.
Okay. Sai ka dawo.
Okay. Amma abin ka bani mamaki. Yanzu saboda Allah abin da Bala ya gaya maka har kai saurin yarda da shi?
Allah.
Ka fa san halin Bala sarai. Wallahi tallahi zai iya zuwa ya sa ka ka faɗa a cikin wata mummuna hanya.
A ka ga tsaya, ka kai mun baki. Ka kaso ma. Ɗauki bakin ka ya ƙari a kanka. Kai zaka ga mummuna abu wallahi ko mummuna hanya amma ban yi ba. Ya an zo min da albishir mai kyau zaka zo kana gaya min irin wannan magana.
Daga faɗar gaskiya?
Gaskiya? In kana ita ka riƙe ta mana.
Allah ya kyauta.
Na gaba don wannan kan ya faru. Ka gane? Wallahi na lura kana shiga min 18. Amma abin da ke son gaya ma shine wasa i wasa ba ne tsikar uwar miji da tabarya. Zo min da zancen arziki ka zo kana cewa wani waye waye waye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Fauziya? Me ya faru ne?
Na zazzaɓi da ciwon kai ne.
Tun yaushe?
Tun da ka fita da safe.
Shi ne biki koya kin gama ba na ofis?
Ai Allah.
Sannu. Bari ni wanka sai yanzu in kai ki asibiti. Ya jikin ne dai? Wai jikin ne? Ki san me zai faru? Kawai mu je asibitin nan. Mu je ba sai na abin nan ba.
Wala mu je. Amon. Ya ta ƙara amon kuwa?
A ba ƙara ba. Tunda aka zo dai aka yi mata allura aka mata ƙara ruwan nan har yanzu dai bacci take.
Ai ba za ta ƙara ban Allah ya dama. Wannan file ɗin ku ne ga kuma wannan result ne na
Sakamakon ne?
Sakamakon ne.
To me ya nuna?
Congratulations. Matarka tana da juna biyu.
Allah! Juna biyu? Matatawa?
Matarka tana da juna biyu.
Matatawa?
Sosai da gaske.
Haɗin na gode.
Congratulations.
Allah na gode ma.
Ai dama na gaya maka shi lokacin da aka zo aka yi bincike aka tabbatar da ingancin abin da aka yi, sai kuma ga an samu biyan buƙatar abin da ake nema.
Na gode sosai. Allah ya saka ci.
Shi kenan, shi kenan huta.
To, an Allah da ba mu zai.
Eh. Eh, thank you.
Za ba
Madalla.
Hello, Ismail. Kai, albishirinka. Na kusa zama baba. Matata juna biyu. Wallahi da gaske nake, ba wasa nake ba. Yanzu likita ya bani sakamakon gwajin da aka yi mana. Eh, gwajin da aka mata ba? Eh, yanzu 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 nan. Alhamdulillah. Sai na shigo. Hello, baba.
Wa alaikum salam. Abdallah.
Ina wuni?
Ina wuni? Ya iyali? Na'am. Subhanallahi, me ya faru? Oh. To, shikenan, shikenan, babu damuwa. Allah ya inganta. Allah ya inganta.
Alhaji, wadda wa kake ta wannan wayan ne haka?
Sarkin ki ne, Abdallah. Wai yaron nan har ya samu ƙarfin gwiwar da zai bugo min waya ya gaya min cewa wai matarsa tana da ciki. Kin ga sarkan zamani ko?
Alhaji kenan. Abdallah ne fa, ai zai abin da ya fi wannan ma. In dai game da magana haihuwan nan ce. Ka manta duk sanda zaka ji suna rigima akan zancen haihuwa ne. To yanzu kuma Allah ya bayar? Ai ko dole a yi murna. Ko ya ka gani?
Haka ne. To amma ni abin da nake faɗa, abin nan gaba ɗaya ba abin shekara 3 fa da yin auren nan ba. Me na gaggawa, me ake ta wani gaggawa ne a ciki?
Ai ka ce yaran zamani. Ai yaran zamanin kenan. Mu ma dai ma ji shiru. Kaga sai mu huta da waiwai.
To Allah ya inganta.
Amin.
Allah ya inganta.
A'a, a lalle abun farin ciki. Ko hulan ma baka cire ka sha iska ba.
Bari kawai. Tunanin wani nake.
Ana ta waya.
Ke riga su damu fara tukuna.
Yawwa gashi. Ni ne kuma nake sha. Eh? Haba, ki bari dan Allah.
Dan Allah karka ce ba zan sha ba.
Kin ga. Wannan juna biyun dai aka yi muka same shi mun sha wahala. Ki kuma bai kamata a ce mun tsaya mun yi wasa da shi mun salwantar da shi ba. Abu fa mai sanyi idan kina sha, kin san zai iya zama mai illa gare ki.
Shikenan kwata-kwata sai hana ni shan abu mai daɗi.
Ki yi haƙuri. Yanzu ki gaya min duk abin da kike so ko ma menene zan je nemo miki shi yanzu.
To.
Ina son agwaluma da alawar rake.
Agwaluma da alawar rake? Karki damu, ba ni murfin wannan. Yanzu zan je in samu miki. Kin ji? Ci abincin ki. Yawwa. Yanzu na zan kawo miki su. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Me haka? Ba na gaya miki cewa ba na so ki dinga wahalar kanki ba? Ba na so ki riƙa aikace aikace, balle haki zo kina girki. Ban gaya miki ba?
Girki fa nake yi.
Girkin ba. Ina zuwa ina siyo abinci a hotel ina kawo mana da za mu ci. Duk abin da ke buƙata aikace aikacen gida inda na ina yi da kaina. Saboda me zaki shigo kicin kina girki?
Gaskiya na gaji da abincin siye. Da raina da lafiya na kawai sai a hana ni aiki? Rashin aikin ma ai matsala ce. Ni fa Abdallah, cikin nan da na samu ba fa dabarar ka ba ne ba.
Amma in kina so ki ci abincin in kin gaji da na hotel, ai zan iya miki girki ina dawo. Ban iya girkin ba ne ko me? To shikenan, zan nemo miki mai aiki sai ta riƙa miki girkin.
Da raina da lafiya na ba zai yiwu a hana ni aiki ba. Ba na buƙatar wata mai aiki. Gaskiya ba na son takura.
To shikenan, ki haƙuri. Na daina, ba zan kuma ba, kin ji? Gashi kuma na yi sa'a da rabi ba. Balle a ce min in je in siyo agwaluma ko kuma alawar rake. Fauziya? Fauziya? Ya dai? Amai da daren nan?
Wai Allah cikina.
Cikinki?
Cikina ne yake ciwo, mutuwa zan yi, wayyo Allah.
To, ki shirya to, ki fito mu je asibiti.
Wayyo. Wayyo.
Doctor, ya take ci, wani hali take ciki?
A yanzu Ba magana zai mai ka biyo ofis, ina son ganin ka.
Ya abin da ke cikinta? Ka biyo ofis kuma? Yanzu me ake ciki? Zan iya ganin su? Wani hali suke ciki?
Abdullahi, ka kwantar da hankalinka.
Amma zan iya ganin su?
Ka kwantar da hankalinka na gaya maka, zan maka bayani. Duk wani taimako da ya kamata mu ba matarka don mu tabbatar da ta haihu lafiya, mun ba ta, amma abin ya faskara. Sakamakon lokacin da aka kawo ta tana zub da jini. Tana cikin wani hali, mun yi ƙoƙari don mu ga ta samu lafiya a lokacin da muka yi mata aiki.
Doctor, abin da ke cikinta ba. Me yake ciki?
Ai ba ta abin da yake cikinta yanzu muke ba. Muna magana ta ita kanta, mu samu a samu kanta tukunna. Daga baya shi kansa abin da yake cikin nata za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa an samu shi. Amma a fara samun kanta tukunna, tana neman fa ta fara jijjiga ne.
Yawwa. Dama yanzu ba za a iya
Samu wannan fayil.
Nurse Larai, ki tafi da wannan fayil a setting ɗin theater room, duk abin da muke buƙata a tabbatar da an saka su.
Okay, sir.
Ga nan zuwa. Yawa. Kai haƙuri. Wallahi Abdullahi, idan ba dan kai ba ne, ban ga dalilin da zai sa in baro gidana. Na bar wannan asibitin ƙarfe 12 dare. In dawo nan wajen in zo in ci gaba da aikin matarka. Har yanzu gashi mun kai ƙarfe 5, 6 saura ma. Gari ya waye. Wallahi in ba dan kai ne ba zan yi ba.
Na gode.
Mutunci ka nisa. Shikenan, zan je yanzu shiga tiyata.
Abin da ke cikin
Abu na biyu, zan tafi da kai. Domin za mu je lab, za a auna ka, a tabbatar da cewa jininka zai daidai da nata, domin mu ɗiba mu ajiye, don in an mata tiyata dole za a ƙara mata jini. Idan kuma jininka bai daidai da nata ba, to dole za ka kawo wani naka ko wani ɗan uwanta wanda za a auna. Idan kuma duk ba za a samu waɗannan ba, to dole za mu yi providing ɗin jini za ka siya. Wannan shi ne magana. Oh my God. Abdullahi, gashi result ɗin nan bai daidai da naka ba. Bai daidai da nata ba jininka. Yanzu dole sai ka kira wani daga cikin 'yan uwanka ko 'yan uwanta, dole su ma a sake auna su. Idan kuma ba haka ba, muna da jini a bank. Ina gani kawai mafi ala dole ka siya. Saboda ba za mu yi aikin nan ba jini a ƙasa ba.
Yanzu akwai naka idan Allah ka ceci matata da abin da yake cikinta.
Abdullahi, kaka da ni yanzu abin da nake so shine mu tabbatar da muna da jini a ƙasa.
To ka san me zai faru? Ina ganin bari in kira ƴan uwanta.
Yawwa.
Eh, ko iyayenta.
Yawwa, kai ƙoƙari yanzu ka kira su, ka kira su.
Yau Abdullah, na sanin ku zuwa.
Yaya? Ya aka yanzu?
To suna cikin tiyata dai har yanzu. Tun da suka shiga da shi ita dai shiru. Su fito mata.
Ba kuma abin da suka ce?
Ba su ce dai wani ba, kawai dai suna mata operation ɗin ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka raba su lafiya. Allah ka ɗaukar mun Fauziya yanzu.
Wallahi al'amarin Allah ne, ba komai. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki.
Alhaji, ba zan shiga in ganta ba.
Ba su cikin tiyata ne. Sai yawa.
Sanu.
Ya sani.
Sannu.
Yawwa. Mun yi mata operation successful. Alhamdulillahi, an ciro abin da yake cikinta. Kuma tana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah. Ita Fauziyan lafiya ta kalau. Abin da aka ɗauko ma lafiya lau.
Lau.
Alhamdulillah. Abin da ta haifa ɗin. Me ta haifa?
Farko dai congratulations. Matarka ta sami ya mace.
Na gode.
To ita kuma yarinya ita ma lafiya? Ita uwa?
Ya yarinyar
Yarinya tana cikin kwanciyar hankali yanzu, tana nan tana ɗan hutawa, lafiyar ta lau da ƙarfin cikinta.
Yanzu ba za mu iya ganin su yanzu ba?
A za ku yi haƙuri saboda yanzu ba za mu iya barin ku ku shigo ganta ba. Saboda tana buƙatar hutu, ta ɗan samu ta huta, to daga nan sai a ba ku dama kuma sai ku ganta.
Abin da ta haifa ɗin ba za mu iya ganin abin da ta haifa.
Me kake ci ne maka na zuwa? Za a ɗauko abin goma ai za a ganta, za a ga yarka tana nan cikin ƙoshin lafiya, kwakwara, mai ƙiba, fara.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode. Mun gode likita.
Mai ƙoshin lafiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla. Fara.
Wannan wani irin abu ne? Fauza. Fauza.
Wani irin bacci kike haka? Baki ga yarinya tana kuka ba ne? Ya zaki ba yarinya tana kuka? Wani irin abu ne wannan? Wani irin bacci kike haka yarinya tana ta kuka? Da Allah tashi.
Ba Abdallah, idan ba a gode min akan yarinyar nan bai kamata a tsine min ba. Da rana ina kanta, da daddare ma a ce.
Da Allah ki tashi kula da yarinya na mai gona bana bacci zaki. Ki tashi da Allah ki goya ta.
Goyo kuma? Da daddaren nan zan goya yarinya?
Eh.
Wallahi ba zan iya ba.
Ba ki iya ba? Kin ga wallahi idan biki tashi baki akan yarinyar nan wallahi ranki zai ɓaci. Kin ji na gaya miki. Ba na son fa idan kike wulaƙanta min ya.
Me na tsawar to?
An yi tsawar in biki hankali ba nan gaba ma wallahi jikinki ne zai fara gaya miki akan yarinyar nan. Ki tashi ki goya ta nace. Ba za ki goya ta ba? Ki ɗauke ta ki ci jigatar Allah ta daina wannan kukan. Ba na so riƙa jin kukanta.
Yarinya kake neman ka da ke ni?
Sai inda ke ki din akan ta. Wallahi jikinki zai fara gaya miki in dai za ki dinga wulaƙanta yarinyar nan. Ki tashi ki jijjiga ta, tashi ki jijjiga ta.
A lokacin zuwa ganin Zaituna yayi kenan.
Kamar ka sani kuwa ƙarfe 1. Yanzu jin gantan dawo.
Wato ka san wani abu? Ba dan a ce Fauziya ce ta haifi yarinyar nan ba, da ba ƙaramin matsala za ku samu ba.
Ai ko ita ta haife ta, akwai matsala. Bawan Allah nan tun safe yake ta buga waya, ya buga waya ta kai sau 5. Wai yana tuntuɓar lafiyar yarinyar nan. Sai ka ce za a siyan maka da ita.
Kaga, ba za ku iya gane ya nake ji game da yarinyar nan ba.
In shiga.
A ƙwarai kuwa. Allah ya kyauta abin kenan.
Hausa, me haka? Ya saki ba yarinya ita kaɗai a can a cikin ɗaki? Wani irin abu ne wannan? Ba na ga miki cewa duk inda kika tafi kike tafiya da ita ba?
To ina zan batta kenan?
To kin bata a can in ta faɗo da kanka da kuma fa wani abin ya faru da ita. Eh? Ko kuma idan wani abu ya je cutar da ita a nan inda take, me za mu ce? Kin ga idan ba za ki iya kula da yarinyar nan ba ni fa zan nemo mai aikin da ta kula da ita.
Abdallah kenan. Na rantse da Allah babu mai aikin da za ta iya zama da kai akan yarka. Ni kana da na haife ta na fara gajiya da halinka. Sai ka ce akan ka aka fara haihuwa?
To shikenan. Zan san yadda kin ji yanzu kin ji kuka fa take yi. Kuka take ke yanzu kina nan gurin. Haka zaki ba tana kuka?
Hai. Allah mai iko.
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata.
Ali Abdullah, gaskiya ne na taka, I'm sorry to say, ba ta ci. Ta addabi kowa a makaranta. Ba ga namiji ba, ba ga mace ba, kowa takalarsa take da fada. Yanzu abin da ya faru nan, in ban da Allah ya sa iyayen yarinya na masu haƙuri ne, ina ganin cewa da an yi batacciya.
Haka ne. Amma ka san al'amarin yara, musamman Zaitun, sai haƙuri. Kuma Sai nake ganin ita wannan ɗaya yarinyar ai kaga bai kamata a ce ta ma ta takal Zaitun irin wannan maganar ba. Ya kamata a ce kuma kun nusar da wannan yarinyar cewa wannan abin da ta yi ba daidai ba ne. Duk shi ya ja wannan rigimar ai.
Haba Abdullah, ya kake magana kamar irin ta yara? Ai ko da hakan ne bai kamata ka ringa ɗaure ka gindi ba. Saboda wannan magana da kake kana nuna kamar karo ɓangare ne. Abin da ya kamata faɗa ya kamata dai ka ci gaba da mata.
Shikenan ba da. Yanzu dai kawai ya yi haƙuri tun da an riga an sasanta komai kuma Allah ya sa kiyaye. Shikenan.
Amma da ci gaba da mata.
Daddy, wannan abincin ba a daɗi.
Zaitun, ni ke faɗa wannan magana?
Kinga, abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake, cikar ka mutu. Baby na, ina ke son kai ki je ki ci abinci. Kon kai ki Queen's Palace Restaurant. Eh? Tashi mu je mu shirya mu je. Kin ji?
Zaitun me za ta yi daidan abbanta bai duka ko kyara ko da ta yi wuta.
Ni ‘yar gata Zaitun, ni ‘yar lelen baba. Na gode so ƙauna wanda kake nuna min.
‘Yar gata na Zaitun saniyar lelen baba. So gefe na zauna ban san ki da yin kwalla.
Bango na gida baba, uwa ita ce rumfa. Gata wala Zaitun suna bai canjawa. Ni suna na Zaitun kuma ‘yar baba Zaitun. Mai share hawaye na shine abba Zaitun. A taɓa ni yana nan ba zai ƙyale ba Zaitun. Komai ne zai tafi ya ce mini madalla. Bango na gida baba, uwa ita ce rumfa. Gata wala Zaitun suna bai canjawa.
‘Yata Zaitun taso miyo wasa.
Zaitun.
Tafa tafa yara suke yin sa.
Zaitun.
Kowa ya taɓa minke zai sha casa.
Zaitun.
Me zaki ɗaurawa ɗan kwali ko hula?
Bango na gida baba, uwa ita ce rumfa. Gata wala Zaitun suna bai canja. Eh, gata wala ni yar yarinya ta Zaitun. Zan so magana in dai ke ɗaukar ta Zaitun. So baya na gunkin daga muryata Zaitun. Kisan daidai da rashin ta ki ba hanya mai bulla. Bango na gida baba, uwa ita ce rumfa. Gata wala Zaitun suna bai canjawa. Zaitun. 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 Bango na gida baba, uwa ita ce rumfa. Gata wala Zaitun suna bai canjawa. Komai na biɗa abba shi za ka yi min Zaitun. Madadin ka a gefe wa zai mai damin Zaitun. In na yawaye kai ke share min Zaitun. Duniya na min daɗi lilo na ya shilla. Bango na gida baba, uwa ita ce rumfa. Gata wala Zaitun suna bai canjawa.
Kyauta miki shi ne babban burina.
Why and how?
My marriage is a disaster. It is a marriage of disappointment. Abdul Malik is not a moral person. He is a heavy drinker and unfaithful to me. I avoided going home because I don't want to put my parents in a more difficult situation.
I don't understand, Fadila.
I met Daddy in a serious problem.
Never forget me in his life.
Life is full of ironies and contradictions.
The decision has been made.
You bitch.
Wonders shall never end.
The only favor you did to me was providing me with this garment.
You should mind your language.
You shut up and stay out of this.
Let's go.
The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, together with the courteous and honorable man Kabiru Musa Janmaje, teamed up with the charismatic Kannywood director Falalu A. Dorayi to show you the way in this high voltage drama. This Is the Way, a sequel to the blockbuster There Is a Way.
I'm deeply affected.
How deeply are you affected?
When did you get into this house?
Our order was to kill you.
Something terrible happened.
Where did you keep the document?
Any problems? Please tell me what's going on. I'm pregnant and you're responsible for it.
This is impossible.
I swear you are, and you know full well.
No!
Yes, you are!
Get out. He operates under the influence of money, power, and connection. This is the way. Way blocked, heart broken, dreams shattered, but all is not lost.
Just called your name.
You are very merciless.
She was just pretending.
We have to act swiftly in a positive manner.
This is the way.
Am I not looking good?
Of course you look beautiful.
Oh my God!
I have been waiting for this day. The day of knowing the person you love.
You are the love of my heart.
It's unacceptable to me.
Oh my God. Isham. Isham does not love me, mommy.
You have disappointed me, Kairat.
Have a seat.
I was busy wearing my new clothes.
This is the way. From the magnificent home of Kannywood English films, Janmaje Productions.
You diverted some funds that were meant to be for scholarships.
Kabiru Musa Janmaje movie.
What really prevented Zad and his boys from killing Aisha after seizing her phone?
How did Dr. Bello get involved?
Mr. VC, I'll explain that we arrested 4 people. We also discovered that Aisha is not her real name.
What is her real name?
Her real name is Tania Cook, not Aisha Abdul.
This is the Way. Co-producer Alhaji Sheshe. Story Aminu Ahalan. Screenplay Ilyasu Umar Maikudi. Producers UUGGP, Abubakar Bashir Maishadda and Kabiru Musa Janmaje. This is the Way. Directed by Falalu A. Dorayi. This is the Way.
I have decided to run away.
Hadaru, a hikin rigan nan da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye, bai sani ba. Ko fa da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba magaji. Don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafa da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba ragaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara. Sun kashe mana dabbobi. Suna so su kare zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓata. A radu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ba san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
A radu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni.
Mai da ni mareniya. Kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba da tarwatsa hankalinmu?
Wata Riga.
Wa ya kashe mahaifinta?
A wata riga suke.
Mu ne?
Su ne.
Wanda har suka yi mana kisan kai.
Su ne.
Dan uwana suka samu suka kashe shi.
Su ne.
Ba za ta ƙare ba.
Ni mai iya haƙuri ne.
Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu mu je.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Wata Riga. Wata Riga.
To sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Yara
Wata Riga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga.
Ina za ka da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki ji haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne? Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a gurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari. A fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba Mamman, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa mara kin samu taɓin hankali.
Don Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Don Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki